Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A satin da ya gabata mun yi wani bidiyo akan yadda za ka dawo da number waya idan ka goge. To a cikin masu bibiyan mu akwai wani bawan Allah Ibrahim TV, ya nemi da Allah ya za a yi ya dawo da videos da hotuna da suka goge. To insha Allahu, kamar kullum, kamar yadda aka saba dama mun faɗa, idan kana da matsala ka gaya mana, insha Allah za mu iya yin mu. To yau in Allah ya za yi bidiyo akan videos ɗin da aka goge da hotuna, har muka ƙara ma da documents. Kamar kullum, suna na Salim Salisu. Idan kuna jin daɗin kallon videos ɗin, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa saboda ku samu sanarwa duk lokacin da muka saki bidiyo. To za mu fara da bidiyo mu na farko, wanda da akan application ɗin da ake kira Video Recovery, wanda kamfanin Tasty Blueberry Pie suka yi shi. Idan ka shiga Play Store ka rubuta Video Recovery, za ka ga wannan application ɗin kamar yadda nake nuna muku a screen yanzu. Idan ka ɗauko shi, ka danna install, ka ɗauko shi ka buɗe, za ka ga yadda ake aiki da shi dalla-dalla.
To bayan ka buɗe, za ka ga yana da options guda biyu: recovery method 1, algorithm 1, sai recovery method 2 under development. To na farkon shi ne ya fi tabbas. Za ka iya sa allow SD card idan ka da memory card da kake so, shi ma kake so a duba maka bidiyon da za ka samu. Idan ka taɓa wannan na farkon, zai kawo maka "Press start to begin recovering using the first algorithm is fast and effective." Shi ne ya fi zama tabbas, saboda na biyun har yanzu ana kan haɗa shi ne. Sai ka danna start. Kana danna start zai fara. Kana danna start zai fara. Yanzu yana kan yi kenan. Yanzu yana searching. To yanzu wannan ya gama. Kana danna finish, sun ce "Your recovered videos, if successful, will be in a folder called all recovered video." Wanda suka faɗa, za ka ga folder mai suna all recovered. Idan ka shigo file manager ɗinka ka duba, za ka zo ga wata folder ga ta nan. Wannan folder ita ce mai all recovered a kai. To kana buɗewa, duka videos ɗin da aka delete, ka gan su nan, duk waɗannan su aka yi recovering bayan an delete ɗin. Duk waɗannan videos recovered videos ne. To saboda za su cinye maka wuri, idan kana ka sami videos ɗin nan, sai ka je ka samu ka kwafe su a kwamfuta, ko kuma ka duba su wanda baka so ka delete, wanda kake so ka bar su.
Darasinmu na biyu zai kasance ne akan yadda zaka da hotunan da ka goge. Wannan kuma za a yi amfani da wani application da ake kira Photo Recovery Disk Digger. Sunan wani application din Photo Recovery Disk Digger. Idan ka buɗe Play Store ka yi searching Photo Recovery, za ka duba wanda Disk Digger ne suka yi shi, da shi za ka installing. Idan ka yi installing ka buɗe, za ka bi kamar yadda ake tafiya dalla-dalla. Kana buɗewa.
To bayan kun buɗe, sai ku ɗauki basic scan ɗin na sama, no root, sai ka danna start basic scan, ka sa allow ya fara. Yanzu ta scanning folders ɗinka a hankali, a hankali, a hankali har sai ya gama. Gasu nan su ya fara kawo su, kaga su, kun ga shi yanda yake, ya fara kawo su a hankali. Duk waɗannan su ne recovered hotunan da ya samu. A hankali, a hankali yana ta samun hotuna. Gasu nan ya fara samu. A hankali, a hankali yana recovering, a hankali, a hankali har zai gama. Ya gama, za ka zo ka selecting. In kana duba, ka selecting wanda kake so a ciki. Kamar yanzu ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan haka, sai ka danna recover. Idan ka danna recover, gashi ya gaya ma abin da ya samu. Dan na tsayar ne, in ba haka ba zai ɗauka mana lokaci da yawa. Idan ya gama, zai rubuta maka yawan files ɗin. Gashi nan ya sa 2020 ya samu so far yanzu.
Guda 3,804 mun yi ignore ɗinsu. To, ka kai selecting biyun nan, in ka kana danna download wannan recover ɗin nan, kamar mu ga kana danna download, ka ga me ya tambaye ka: save files to an app on your device such as da sauransu, ko kuma ka saving zuwa custom location, wato a wayarka. Za mu selecting wannan. To, sai ka nemi folder ɗin da kake so ka ajiye su a ciki. Idan ka ajiye su a folder, kana zuwa kana danna OK, kana zuwa za ka buɗe ga sun applications ɗin ga su nan. To, yanzu muka ce clean up, bari mu gama ce clean up. In muka ce clean up, kaga duk wayannan wanda ya recovery. In ka ce clean up, zai deleting ɗin su permanently in muka taɓa nan, saboda mai selecting ba. To, kun ga yadda ake amfani da DiskDigger photo recovery.
Sai darasinmu na uku, document recovery. Document recovery, za ka dawo da applications da documents, wato irin su PDFs documents, irin su Excel, XS, XSL kenan format da sauransu wanda ka rasa. Wannan kuma za ka shiga Play Store kai search din document recovery wanda kamfanin Tasty Blueberry Pie suka yi shi, wato kamfanin da suka mana video recovery application kenan. Duk applications ɗin nan, they are all free, misali duk kyauta ne. Idan ka shiga ka danna download, kai downloading din shi, ka danna install, ka install din shi a wayarka, sai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga yadda yake yin aikinsa. Barkanmu da dawowa. Kun dai ga yadda ake recovery, kun dai ga yadda ake da videos ɗin da mutum ya goge ta hanyar amfani da video recovery na kamfanin Tasty Blueberry Pie. Sannan muka zo muka fitar muku da yadda zaka dawo da hotuna da aka goge ta amfani da application ɗin da abin photo recovery na DiskDigger. Sannan na ƙarshe muka kawo muku yadda zaka dawo da documents, wato littattafai ko wasu rubutu da kai rasa, ta yin amfani da document recovery na kamfanin Tasty Blueberry Pie. Kamar kullum, suna Salim Salisu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwa duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Kamar yadda muka faɗa, wannan bidiyon mun yi shi ne saboda Malam Ibrahim TV wanda ya nemi a mai wannan bidiyon. Kai ma, ke ma, kuna da damar tambayar mu akan wani abu da ya shige muku duhu na kwamfuta ko na waya. Insha Allah za mu iya yin mu gaban kawo muku solution. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.